Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar nan ta jihar Kaduna Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku yi comment da liking duk wani content da muka sa, haka zai ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Avam. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Najib yake cewa zai nema musu mafita dangane da sakinta da yake so ta yi. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Najib da ke tsaye ya ce, "Abba, zan nema mana mafita ni da ita wanda nake ganin shine ya dace. Kamar yadda ta faɗa ba ta so na, ni ma ba na son ta. Yeah, it's true, babu amfanin zama ni da ita." Shiru ya yi tare da kallon Iftisam da ke kuka mai cin rai ya ce, "I know, na sha faɗa ba zan saki matar da na aura ba saboda ina da kishi. Yau for the first time na ji bana buƙatar zama da Iftisam." Iftisam kallon shi ta yi da sauri, wanda aka yi sa'a shi ma ita yake kallo. Matsawa ta yi kusa da ita tare da faɗin, "You always ask me to send you free, right? Kina yawan ce mini na barki ki tafi." Iftisam kasa bashi amsa ta. Najib ya ce, "To shikenan, yau zan barki ki tafi saboda ban son kallon fuskanki, saboda duk lokacin da na kalle ki zan tuna da abin da kika aikata min wanda." Shiru yayi yana kallon ta yadda take kuka. Iftisam wani kuka ne ya kubuce mata wanda bata san tana yi ba kuma bata san zai fito ba. Granny ce ta ce, "Wai me ke haka ke faruwa ne? Me kuke yi kuma me kuke faɗa ne? Kun bar ni cikin duhu fa." Matsawa ce kusa da Najib wanda yake gaban Iftisam yana kallon ta, ta ce, "Me yake faruwa ne?" Tare da kallon Iftisam. Dad ne ya yi magana tare da faɗin, "Najib, kar ka sake ka aikata abin da kake ƙoƙarin aikatawa, domin Iftisam na da laifi, kai ma kana da shi. Just forgive and forget, ka yafe kuma ka manta. Ku yi haƙuri, ku ɗauki ƙaddara. Sannan maganar Iftisam gaskiya ta faɗa, babu wacce za ta yi burin samun miji ɗan giya har ta fatan ta haɗa zuri'a da shi." Abba ya katse Dad da faɗin, "Kar ka faɗi haka, domin da Allah ya tsara yana cikin ƙaddaran mutum, kamar yadda ka faɗa su amshi ƙaddara. Haka shi ma abin da Najib yake yana cikin ƙaddarar shi, duk da akwai sakaci a ciki." Granny ta ce, "Kai wai ba za ku faɗa min abin da ke faruwa ba ne?" Mom ce ta fara mata bayani har ta gama. Granny ta kamo hannun Najib tana kuka. Tana faɗin, "Najibu, ka yi haƙuri don Allah, kar ka rabu da Iftisam. Na daɗe ina fatan ku yi aure. Sai gashi Allah ya yarda kun yi, ka yi ma Allah ku yi haƙuri ku zauna. Na yi farin ciki na farko ranar da aka ɗaura auren ku, yanzu babu abin da nake so in gani kamin in mutu sai yaran ku. Idan na ga waɗannan kaɗai ya ishe ni, don Allah ku bar ni in ga cikar burina, na roƙe ku." Najib yana jin abin da Granny take faɗa amma ba zai iya ba ta amsa da Hausa ba. Gaba ɗaya yau ce rana ta farko da ya ji tausayin tsohuwar wanda ta kasance abokiyar faɗan shi. Idon shi ya sauka akan Iftisam da ke kuka ita ma, wanda gaba ɗaya maganar Granny ya sa jikinta ya yi sanyi. Granny ta kamo hannun Iftisam ta haɗa da na Najib ta ce, "Wallahi idan kuka kasance a haka, ko da ban ga abin da kuka haifa ba, zan mutu cikin salama, amma ba zan iya jurar ganin kun rabu da badan Allah." Najib ya janye hannun shi daga na Iftisam tare da faɗin, "Dole ne in yanke hukunci, ba zan zauna da ita ba. Granny, ki yi haƙuri, ba zan zauna da matar da ba ta so na ba. Na tabbata idan ina tare da ita ba zan juri kalman cewa tana son wani namiji a gabana ba, don haka ki yi haƙuri kawai, na sake ki saki ɗaya." Iftisam wani dum dum ta ji wanda komai nata ta ji ya tsaya cak. Lokaci dai kuma ta saki kuka mai sauti tare da faɗin, "Wallahi Najib, baka da imani, baka da tausayi. Kamar yadda ka faɗa ban taɓa son ka ba, amma yau kawai just for Granny happiness na ji ina son zama da kai don kawai in sa ta farin ciki, but you divorce me." Hawayen idonta ta share tare da faɗin, "Allah ya sa haka shine alkhairi." Tana faɗin haka ta yi fu ta shige ciki. Najib ganin haka ya sa ya limshe ido, abin da baya son ji daga bakinta shine ta faɗa, "Ban taɓa son ka ba." Wannan kalmar yana ɓata mishi rai a kullum ya tuna irin yadda take cewa "I hate you", abin yana sa shi cikin takaici.
A yanda take faɗin ta tsane shi. Mom ce ta ce, "Wannan sakin da ka aikata bai saku ba." Da sauri ya kalli Mom alamar me take faɗi. Mom ta ce, "Idan namiji ya saki mace tana jini, wannan sakin bai saku ba. Kar ka manta Iftisam ta yi ɓari kuma tana jini a halin yanzu." Najib kallon Mom yayi, wanda Abba ya ce, "Da wannan haka ne, Iftisam har yanzu tana matsayin matarka." Najib barin falon yayi, inda jim kaɗan sai gashi da ƙaramin akwatin shi. Dad ya ce, "Ina za ka?" Ya ce, "I'm leaving the country now, zan bar ƙasar ne." Dad ya ce, "Ta ya za ka tafi bayan baka da lafiya an yi maka aiki?" Ya ce, "Dad, please, ni ba yaro ba ne." Yana faɗin haka ya fita fuhu ya bar gidan. Iftisam ita ma tunda ta shiga ɗaki ta fara haɗa kayanta domin yau take son barin gidan. To zaman me za ta yi a gidan? Bayan ta gama haɗa kayanta ta fito inda ta gansu a falo. Mom ta ce, "Ke, ina za ki ke ma haka?" Granny ta ce, "Ni kun bar ni a duhu, ko bin shi za ta yi ne?" Ibtisam ta ce, "Mom, zan tafi school yau, don Allah kar ku hana ni, ina buƙatar in tafi wajen." Abba ya ce, "Babu inda zaki." Dad ya ce, "A'a, ka barta. Iftisam, ki koma ɗaki, bari gobe sai driver ya kai ki." Komawa ta yi, inda su kuma suka zauna suna tattauna akan yadda za su ɓullo ma al'amarin, inda Dad ya fara magana da faɗin, "Na san na cuci Najib, wallahi komi ya laifina ne. Gaba ɗaya ban bashi ilimin sanin ubangijinsa ba, na ɗauke shi na kai shi rayuwar da ba tamu ba. Lallai ina jin kunyar kiran kaina mahaifi domin ban kasance ɗaya daga cikin iyaye na gari ba." Sai ga hawaye a kan fuskan Dad. Gaba ɗaya kowa ya shiru domin jikinsu ya yi sanyi sosai da jin kalaman Dad. Dad ya ci gaba da faɗin, "Lallai sai yanzu na gane babban gatan da mutum zai ma ɗansa shine ya nema mai ilimin addini ba na zamani ba. Domin daga ranar da mutum ya mutu, wannan ilimin nashi na boko bai da amfani ko kaɗan, amma ilimin addini kam shine zai taimaki mutum a lahira, inda har yana da shi kuma ya yi aiki da shi. Gaba ɗaya Najib baya ganin girman mu, which irin abin da ya ga ana yi a ƙasar ɗaya taso kenan. Yaro yana abin da yake so, iyayen shi ba su isa su hana shi ba. Rayuwar da kowa yake gani yana da ‘yanci, na cuci ɗana da na kaina. Yanzu idan Najib ya mutu bai da wani hujja, shi kenan na ɓata mishi rayuwa." Granny ta ce, "Alhamdulillah tunda har Allah ya sa ka fahimta kuma har ka gane hakan. Dama abin da ne ta ƙoƙarin nuna maka tun farko kenan. Gashi yanzu ka fahimta, wanda a yanzu zan iya cewa lokaci ya ƙure maka. Gaba ɗaya kun ɗauki rayuwar boko kun sama kanku, ba kwa tuna addini, wanda shi wannan bokon iyaka duniya ne, daga nan cikin duniya ya gama amfani ku a'a ba kwa tuna haka, ku dai burinku kawai ku yi boko shine wayewa. Allah sarki rayuwa, Allah ya sa mu dace." Duka suka amsa da amin. Abba ya ce, "Yanzu lokaci bai ƙure ba, ya kamata Najib ɗin a zaunar da shi a yi mishi magana domin ya san addinin shi." Mom ta ce, "Ina ga gaskiya babu wanda zai mishi wannan taimakon sai Ibtisam, domin gaba ɗaya na lura Najib yana son ta. Duba da irin yadda yake mata abu, na tabbata inda Ibtisam za ta kwantar da hankalinta, ta nutsu, ta amshi ƙaddara, ta ɗauke shi a matsayin miji, ta nuna mishi muhimmancin ilimin addini, na tabbata zai nema ilimi, domin ko ɗazu da take faɗin a mata adalci, ta ya za ta haihu da wanda yake aikata manyan laifi, na lura da shi kamar abin ya ɓata mishi rai sosai, wanda nake tunanin shine yasa har ya yanke hukuncin rabuwa da ita. Wallahi na san Najib yana son ta, shi a nashi tunanin in ya rabu da ita shine zai bata damar samun abin da take so." Abba ya yi murmushi tare da faɗin, "Ni ma na lura da hakan, ai ko da aka faɗa mishi sakin bai saku ba, kin ji ai bai ce komai ba sai barin gidan da ya yi. Ita ma Iftisam ɗin tana son shi, duba da irin yanayin da ta shiga da ya furta mata kalmar saki. Tun da gashi ita ma daga ƙarshe kwaso kayanta ta za ta bar gidan, wanda ita ba ta san ya ma tafi ba. Amma ina ga tunda hakan ta faru, mu bar su su huta, dukansu suna jin haushin junansu, musamman Najib da yake ganin ita ce ta zubar mishi da ciki. Idan ya huce na san komai zai daidaita." Granny ta ce, "Haka ne, Allah ya zaɓa mana abin da ya kifi alkhairi." Duka suka amsa da amin. Inda aka kai Abba ɗakin baƙi, Granny kuma ta yi wajen Iftisam inda ta same ta tana kuka. Ta san ba ta son Najib, amma gaba ɗaya bata ji daɗin rabuwar aurensu ba, duba da yadda Granny take son su zauna a tare. Granny ta ce, "Iftisam, wannan kukan fa? Ai kamata yayi ki yi murna tunda auren ya mutu, ba kin ce ba ki son shi ba? To ya rabu da ke, sai ki je ki auri Kabiru mai mata, wanda nake tunanin hala har da ciki ma.
Ya manta da ke, in ma bai manta da ke ba, kya je ki haɗu da kishiya. Iftisam gaba ɗaya ji ta yi ta shiga ruɗani, ita fa duk wannan abin da ake mata fa an ce Kabir shi ma na an ɗaura mai aure da wata. Lokaci ɗaya ta lumshe ido. Domin yadda ta ji zuciyarta na mata zafi, wannan zafin da take ji ba na komai ba ne sai na sakin da Najib ya yi mata. Gaba ɗaya ji ta yi duniyar babu daɗi. Ganin Granny ta dame ta yasa ta tashi ta yi toilet tana kukanta tare da ƙosawa gari ya waye ta bar gidan ta ji ta a school, wanda sun kusa fara exam. Najib kam America ya koma domin yana buƙatar tambayan malami game da wannan sakin da ya yi ma Iftisam aka ce bai saku ba. Kai har ma da wanda ya yi mata sanda ya sha giya, domin yana ganin kamar sharri ma ta yi don kawai ta rabu da shi. Murmushi ya sannan ya ce, "Na barki, Iftisam." Najib ko da ya koma gidansa da ke America sai ya ji gidan ya yi mishi empty, gashi tunanin Iftisam da abubuwan da ya faru tsakaninsu shine ya fara dawo mai cikin rai. Ganin tunanin ya yi mishi yawa yasa ya ɗauko kwalban alcohol ɗin shi ya buɗe, har ya kafa kai zai sha ya ji magana Iftisam cikin kunnen shi. "Amin adalci, babu wacce za ta so ta haɗa zuri'a da wanda yake shan giya. Najib, na tsane ka mashayi, you are drinker, I hate you to see your face. Kai mashayi ne kuma na tsane in ga fuskarka." Sakin kwalban yayi ta faɗi ƙasa ta fashe tare da jin wani irin bugun zuciya, gaba ɗaya ran shi babu daɗi. Ganin raɗaɗin yayi mishi yawa, gashi tunanin Iftisam ɗin ya hana shi sakat. Dole ya ɗauko wata kwalban ya buɗe tare da kafa kansa ya fara kwankwaɗa. Ya sha wajen kwalba uku, gaba ɗaya ya kasa tashi sai sumbatu yake. Washe gari kamar yadda Dad ya ce Iftisam direba ya kai Iftisam school bayan Dad ya yi mata nasiha akan ta riƙe mutuncinta. Gaba ɗaya Iftisam kallo ɗaya zaka mata ka gane tana cikin wani hali. Har rama ta yi na wuni ɗaya kaman wacce ta yi ciwon kwana da kwanaki. Abba ya ƙara faɗin, "Sannan magana aurenki da Najib ki ɗauka bai mutu ba." Da sauri ta kalli Abba, Abba ya ci gaba da faɗin, "Domin kuwa za mu tambayi malamai akai mu ji, sai ki ɗauki kanki matsayin matar aure." Jiki a sanyaye ta tashi ta fita, gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Haka direba ya ja suka wuce bayan Dad ya bata kuɗi masu yawa. Bayan tafiyar Iftisam ne Abba ya ce su ma bari su zo su kama hanya. Abba ya ce, "La kaga wani abu, ai da mu muka sauke school Iftisam a school." Dukansu dariya suka yi domin sun manta shaf hanya ne. Dad ya ce, "Ai yanzu tunda hakan ta faru shikenan, Allah dai ya kai su lafiya." Su ma su Abba kama hanya suka yi. Iftisam wajen 3 suka ƙarasa inda ta ɗauki kayanta ta ciki ta zo za ta ƙarasa ɗakinsu ta haɗu da Kubra. Kubra ta ce, "Iftisam, sai yau, kai gaskiya kin sha ciwo wallahi, har kin rame, sannu. Allah ya ƙara sauƙi, bari ana jira na zan je in dawo." Gaba Kubra ta inda Iftisam ta yi ɗakin su, ta samu ƙofar ta a buɗe, kai tsaye ta shiga inda ta ga Zara na girki. Zara ganin Iftisam ya sa ta saki ihu tare da rungume ta tana murna. Iftisam kan kuka ta saki tare da faɗin, "Zara, Najib ya sake ni." Zara ta ce, "What, saki garin yaya?" Nan ta fara ba ma Zara labarin abin da ya faru. Daga ƙarshe ta ce, "Zara, Najib yana zargina na zubar da cikin ne da gangan, wanda da farko na yi yunƙurin yin haka amma na fasa. Sai gashi daga baya ya zube, which jinin da na gani yana zubar mai yasa gabana ya faɗi, duka zato na ya mutu ne." Ajiyar zuciya Zara ta yi tare da faɗin, "Haka abubuwa marasa daɗi suka yi ta faruwa amma duk ban sani ba." Iftisam ta ce, "Ta ya za ki sani bayan bani da SIM ɗin da zan kira ki da shi mu yi magana?" Zara kallon Iftisam ta yi sannan ta ce, "Iftisam, kina son Najib?" Iftisam da sauri ta kalle ta tare da sakin tsaki ta ce, "Ban taɓa son shi ba, har gobe Kabir nake so, sai dai kuma shi ma yana da mata." Sai kuma ta saki kuka. Nan Zara ta yi ta rarrashinta a kan ta yi haƙuri ta daina kukan. Da ƙyar Iftisam ta yi shiru, baccin wahala ne ya ɗauke ta. A can kuma ƙasar Amerika, Najib gaba ɗaya yanzu kullum cikin maye yake, ko aiki ya rubuta musu takardar hutu har na wata 5, inda kullum yana gida yana shan alcohol ɗin shi domin baya son ya ɓata lokacin shi wajen wani tunanin da yake cewa bai da amfani, wanda gashi ya kasa daina tunanin. Kamar yadda ya yi da malam akan zai so Amerika za su haɗu, hakan ko ta faru, domin malamin shi da kanshi ya yi ma Najib text akan yana Amerika.
Tare da tura ma Najib har da adres ɗin shi, domin tun sanda suka yi waya da Najib maganar Najib ta tsaya mai a rai. Allah ya sa lokacin Najib bai kwale ba. Wanda hakan ya sa dole ya garzaya domin ya sadu da malamin, domin yana son shi ma da kanshi ya san meye addinin Islam. Sannan abin da ke ran shi yanzu, yana son sanin meye hukuncin sakin da ya yi ma Ibtisam. Bayan Najib ya shirya, kai tsaye gidan malamin ya je, inda malamin ya amshi Najib hannu bibbiyu, nan ya miƙa ma Najib hannu suka gaisa, inda ya ma Najib umarni da ya zauna. Bayan Najib ya zauna, sannan malamin ya ce, "Najib ko?" Najib ya ce eh, tare da faɗin, "Malam, mutum ne ya sha giya. Bayan ya sha giya sai ya furta ma mace kalmar 'na sake ki, na sake ki' har sau biyu. Ya matsayin sakin? Shin yana matsayin saki biyu ne duk da bai furta ba? Sannan idan namiji ya saki mace tana jinin haila, ya matsayin sakin yake?" Malamin ya yi gyaran murya tare da faɗin. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta muna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi. Ku yi haƙuri da abin da ya faru, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku yi comment, liking da sharing. Yawan viewers ɗinmu da kuma wanda suke subscribing shi zai ƙara mana ƙaurin ƙarfin gwiwa wurin kawo muku cikon labaranmu, shirye-shiryenmu da suke zuwa muku daga wannan tasha ta masoya. Sannan ku kasance tare da mu, kada ku manta ku duba bidiyo ɗinmu wanda muka yi domin ku masoya, Autar Soyayya WhatsApp status bidiyo, wanda za ku iya ɗauka ku sa a status ɗinku domin masoyanmu da kuma farin cikin ku. Muna godiya sosai. Ku tara a gaba mu ji yadda za ta kaya. To, wannan saki ya saku ko kuma Iftisam har yanzu matar Najib ce? Sannan kuma wace waina za a toya a makaranta? Ga fasu Aisha, Aisha wadda take mutuwar san Najib. Shin wai Iftisam tana son Najib ɗin? Kuma rashin baccin da Najib yake yi da shiga damuwa da shaye-shaye, soyayyar Iftisam ce ko kuma menene? Ku kasance tare da mu. Autar Soyayya YouTube channel naku ne.